Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه. Kaga a cikin aya mai lamba 28, sura ta 3, Allah ce ya alladhina amanu, yake ce min لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Allah ce kada mumine su riƙi kafirai masoya su bar mumine. Duk wanda ya haka, to ba shi ba Allah, Allah ya baran-baran da shi. To me makasudin farawa da wannan? Eh, saboda duk wani abu da ya shafi wata al'umma, kuma al'umma karkatacciya, mu a wurin mu kafirai ne, to abin da yake da asali daga wurin ba za mu ɗauke shi a matsayin namu ba. Abin da ya zama larura da ya shafi maslahar tafiyar al'umma, wannan daban, kana iya ɗaukan shi. Misali, ai ba za ka ce rubuta jarrabawa tsari na Turawa ba. A to me laifi rubuta jarrabawa? A jarrabawa a fitar da kwalin jarrabawa, me laifi a wurin? Ka gani? Ai dabarar da ake koyowa a aikin gona da irrigation, me laifi a wurin? Duk abin da suka kirkiro, in ka koma ko za ka asali namu ne, wanda muke da shi za mu yi aiki da shi. Amma abin da ya shafi kirkirar su kuma ya zama akwai shiga gonar Ubangiji, to wannan ba mu ba shi. Mutane ya kamata su gane bambanci tsakanin al-istifara da kuma alwala wal bara. Maganar da kake yi, St. Valentine da suke yi dukkanin watan Fabrairu, yau ba ana 19 ga Janairu ba? To in wannan wata ya kare, a Fabrairu suke yi, masu yi ke yi. Kuma daga sunan bikin ma ai ka san ba abu ne namu ba, domin ci aka yi Saint sannan Valentine. In ka ce Saint, kalma ce wacce ke nufin laƙabi ne, kujera ce ta coci, wanda ke kan kujerar sace da shi saint, wato waliyi, waliyi a wurinsu. To sai a ce st a sa ɗigo saint. To daga ji ka san abu ne daga coci. To kai musulmi sai ka ce za mu je Saint Valentine. A'a, shi ka taɓa ji ya ce bare je wani biki na Sheikh Imam wani? Sai kai, saboda daga wannan ma sunan kafin aje ko ina, kai musulmi in kai ka sauka daga hanya. Eh, saboda wannan aya da muka faɗa. Sannan shi Valentine ba musulmi bane, malami ne na coci ai. Kuma dalilin bikin ai soyayya ce tsakaninsa da wata yarinya a dalilin wani abu da ke kira Saturnalia, Saturnalia ko kuma Bacchanalia, cikin biyun nan misali. Da haka al'ada ce wadda ake yada rana ta masoya, rana ta zinace-zinace da fasadi da ƙazanta da attafassuhul khuluqi da al'inhilal khuluqi, ma'ana a fita daga tarbiyya, a fita daga mutunci, a fita daga abin da zai baka kare addininka. To shine fa wannan rana da ake kira ranar St. Valentine. To musulmi yayi wannan haramun ne. Har kaga an zo ana cewa rana ce ta masoya, soyayya ce. Kai musulmi, wa zai gaya maka me ake kira soyayya? Sai dai idan ka yi ƙasa a gwiwa wajen karanta addininka. Amma ma'anar soyayya a yadda take madararta, mu muka san mecece soyayya daga mahanga ta Ƙur'ani da mahanga ta ainihin wato hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka wannan magana shirme ne. Raya wannan bikin, na farko koyi da Kiristoci ne, na biyu saba ma Allah ne, na uku bin shaidan ne, na huɗu rana ce ta yada wato alfasha. Za ga aurare hatta condom da ake cewa condom na da yawa saboda fasadi da ake ta yi. Kuma ka ɗauki kwabonka ka je ka shiga yanki tikiti ka shiga wannan taron, to ka saba ma Allah. Kuma Allah da ya baka dukiya ko dama ba dan kai haka ya baka ba, ya baka ne dan ka gode mai. Ya baka abin da wasu na nan zai ba su amma ya hana su, kai ya baka. Ashe abin da zaka yi ma Allah kenan, ya ni'imta ka sannan ka butulce mai. To da haka wannan bikin da suke yi biki ne na fasikanci, na fasikan duniya, rana ce ta yada zinace-zinace da rashin mutunci. Kuma manufarsa shine a yaƙi musulmi, a raba su da wato addini da mutuncinsu, kamar da Allah ta'ala ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Burin su ku kafircin da suka kafir don ku tashi duka zama ɗaya. To ba za mu zama ɗaya da su ba, domin Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kaifa tahkumun.
Saboda haka Allah ya tsare mu, ya kare mu, mu kiyaye abin da yake daidai, wanda yake ba haka din ba kuwa Allah ya sa mu guje mai.